نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه, صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واستنى بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan yammaci na ranar Asabar. Yau muna 25 ga watan Ramadan, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda shine daidai da 14 ga watan uku miladiya ta 2026, a wannan masallaci na Mu'adh bin Jabal da ke wannan unguwa Duka Wuya FC a nan birnin Kano. Ci gaba da karatunmu da muke gabatarwa cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a jerin gwanon waɗannan kwanaki masu albarka na watan ibadar Allah, watan da Allah ya saukar da wannan littafi a cikinsa. Muna ƙara neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki da agajinsa, sannan muna roƙon Allah ya shigar da mu cikin salihan bayi wanda suka samu dukkan rabauta da yake rabauta bayinsa a cikin wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mun shiga cikin ‘yantattun bayinka wanda kake ‘yantarwa daga wuta zuwa aljanna. Ubangiji Allah, ka yafe mana zunubanmu, ka biya mana bukatunmu. Allah ka ƙara ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ka ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da abin da yake na daidai. In ba manta ba, a jiya mun tsaya, ko in ce mun karanto aya ta 190 zuwa 194, wanda muka ce insha Allah ta'ala wannan ayoyi su ne za mu tashi tafsirinsu a yau. Jiya mun yi tarjama su zuwa Hausa, yau kuma za mu yi tafsirinsu, mu ji menene saƙon da Allah Maɗaukakin sarki yake so ya isar wa bayi a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya ce, Inna fi khalqis samawati wal ardi, lalle haƙiƙa a cikin halittar sammai wal ardi da ƙasa, wa ikhtilafil laili wan nahar, da kuma jujjuyawar dare da rana. Allah ya ce la'ayatin li'ulil albab. A cikin waɗannan halittu na Allah da yadda ya tsara tafiyar da su, lalle akwai izina, akwai aya, amma ga ma'abota hankali. Allazina yadhkuruna Allah qiyaman, su ne waɗanda suke ambaton Allah a tsaye, wa qu'udan, da lokacin da suke zaune, wa ala junubihim, da lokacin da suke kashingide a ɓangare na jikinsu, wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, kuma suke yin tunani a cikin halittun sammai da ƙasa.
Rabbana ma khalaqta hadha batilan, sai su ce ya Ubangiji, tabbas baka halicci waɗannan abubuwa a banza ba. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka, faqina azaban nar, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Malaman tafsiri suka ce wannan aya da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar a cikin wannan sura mai albarka, suka ce aya ce mai girma daga cikin manyan ayoyin Alƙur'ani wanda suke ɗauke da tarin falala da kuma saƙonni da Allah subhanahu wa ta'ala yake so ya isar zuwa ga bayinsa, wanda za su ƙara tabbatarwa da bayi buwayar Allah da kuma ɗayantuwarsa a matsayin mahalicci maƙagin bayi, kuma cancantarsa zuwa ga abauta masa shi kaɗai. To waɗannan dalilai sun isa dukkan hankali lafiyayye ya gane cewa babu abin bauta bisa cancanta da dacewa da gaskiya sai Allah. Imam al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala ya ce faɗin Allah subhanahu wa ta'ala inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab, ya ce wannan aya inna fi khalqis samawati wal ardi taqaddama ma'na hadhihi al-aya fil baqara, ce bayanin duk da zai yi a nan gurin ya ce ya riga ya yi shi a cikin suratul baqara. Bayanin inna fi khalqis samawati wal ardi ya kawo shi a cikin suratul baqara. Yace fa khatama ta'ala hadhihi sura, Allah madaukin sarki da ya tashi rufe wannan sura, suratu Ali Imran, da ya zo ƙarshe ƙarshenta sai ya rufe wannan sura bil amri, da umarni, bin nazri, ta hanyar bayi su duba na tsanaki, wal istidlal fi ayatihi, da kuma kafa hujja na ɗayantuwarsa da kasantuwarsa Allah, saboda me? Saboda waɗansu ayoyinsa da za su zama izina ga bayinsa. Idh la tasduru illa an hayyin qayyumun, ta yadda babu yadda za waɗannan ayyukan su tsaya a tsaye su ci gaba da wanzuwa face sai wanda ya yi su ya kasance rayayye kuma tsayayye, bacin rayuwarsa kuma ya kasance mai tsayayye a cikin rayuwarsa, sannan ya kasance ƙuddusun ne, wato mai tsananin ƙarfi ne, kuma ya kasance salamun ghaniyun anil alami, ya zamto mai wadatuwa ne, yana da wadatar da za ta ishi dukkan halittun da ya wadata su ba tare da ya talauce ba. Hatta ya kunu imanuhum, har ya kasance imanin bayi mustanidan ilal yaqin, za su jingina shi zuwa ga yaqini ba kokonto ba, la ila taqlid, ba zuwa ga shakku ko kokonto ba. Sai Allah ya ce la ayatin li ulil albab, ai akwai izina da aya ga ma'abota hankali. Suwaye? Ai alladhina yasta'maluna uqulahum, wanda suke amfani da hankulansu fi ta'ammulid dala'il, wajen wato mu'amalanta da neman dalilan da Allah ya ambata dan su ƙara gazgata shi. Al-Qurtubi yake cewa ruwiya an Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga nan Aisha uwar muminai, Allah ya kare yadda a gare ta, annaha qalat, ce take cewa lamma nazalat hadhihi al-aya ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Nana Aisha take ba da labari tace lokacin da wannan aya ta sauka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tace qama yusalli, sai annabi ya tashi yana sallah. Fa atahu Bilal, sai Bilal ya zo wajensa, yu'adhdhinuhu bis salah, yana ƙoƙarin tunatar da manzon Allah lokacin sallah yayi, ya kamata annabi ya fito ayi sallah. Fara'ahu yabki, sai ya tarar da manzon Allah yana kuka. Faqala, sai Bilal ya ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, atabiki, yanzu kai ne kake kuka saboda kana sallah? Wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Kukan me kake yi alhali Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zunubin da kai da wanda zaka yi a nan gaba in ma kayi? Faqala, sai manzon Allah ya ce, ya Bilal, ya kai Bilal, afala akuna abdan shakuran, shin bana kasance bawa mai ainihin wato yawan godiya ba? Walaqad anzalallahu alayya laylata ayatan, kuma alhali jiya da daddare a cikin dare Allah ya sauka min da wata aya. Sai annabi ya karanta inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Thumma qala, sai manzo Allah ya ce da Bilal, wailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Banu ma'ana azaba, banu ya tabbata ga wanda duk ya karanta wannan aya bai tintintini a cikin ta ba.
In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan aya tana daga cikin ayoyin da aka samu falalarsu a cikin hadisan manzon Allah. Akwai ayoyi da surorin da Qur'ani suna da falalarsu ta musamman, kamar suratul Fatiha, kamar ayatul kursiyu, kamar Falaki da Nasi, kamar suratul Mulk da sauran surorin da ya tabbata a sunna suna da wata falala ta musamman an karanta su. To haka kuma akwai ayoyin da su kuma suke da wata falala ta musamman, kamar ayoyi 10 na farkon suratul Kahfi ya tabbata falalarsu a cikin hadisin manzon Allah da falalar karanta su ranar Juma'a. Kamar ayatul kursiyu, ita ma kaga aya ce cikin suratul Baqara, hadisai sun zo akan falalar ta iya ita kaɗai wadda take banta da ita. To wannan aya ita ma, inna fi khalqis samawati wal ard, malamai suka ce tun daga kan wannan aya ta 90 har zuwa aya ta 200, shine ƙarshen suratu Ali Imran ta 190. To wannan ayoyi 10 su ma an samu hadisin da yake bayani akan daraja da falalar karanta su. Shine anan sai Al-Qurtubi ya kawo, yace qala al-ulama, malamai sun ce yustahabbu liman intabaha min nawmihi an yamsa ala wajhihi. An so, mustahabbi ne ga duk wanda ya je kwanciya baccinsa ya karanta wannan ayoyi ya shafa a fuskarsa. Zamu ga can ayoyin kasansa da zamu zo zamu ga da addu'o'i ne. To shine suka ce mustahabbi ne karanta su da kuma me, da kuma shafa su a fuska, yadda ya tabbata ana karanta Falaki da Nasi, annabi na sa su a cikin tafin hannunsa, numfashinsa na fita ya shafa su. Wa yustaftahu qiyamuhu bi qira'ati hadhihi al-ashr ashr al-ayat iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan an so duk wanda zai qiyamul laili cikin dare, to mustahabbi ne duk inda zai jawo a cikin Qur'ani, ko izo nawa zai karanta, to mustahabbi ne ya fara buɗe karatunsa da wannan ayoyin. Saboda ai kun ji abin da muka faɗa a baya, an sauko da manzo Allah ayar faqama bil laili fa salla, ko faqama yusalli, kawai sai ya tashi ya fara sallah cikin dare. To wanda yake tabbatar mana iktida'an bin nabi, saboda koyi da manzon Allah, zaka iya buɗe sallar ka ta dare da wannan ayoyin guda 10. In ka je ƙarshe, to sai kuma ka ɗauko duk inda kake so ka karanta cikin Qur'ani, sai ka fara qiyamul lailin ka da shi. Thabata dhalika fi sahihain, malai yace wannan duk ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim, an samu wannan hadisai wa ghairihi ma, da sauran su daga cikin malaman hadisi. Wasa ya'ti, yace da sannu bayanin zai zo a nan gaba. Summa yusalli ma kutiba lahu, sannan sai ya zo ya kuma sallaci abinda aka sanya mishi ya sallata. Fa yajma'u baina tafakkuri wal amal, sai ya dinga hadawa tsakanin tafakkuri da aiki, yana biya Qur'anin, yana kuma tadabburin Qur'anin a cikin zuciyarsa. Shi yasa malamai suka ce sallar wanda yake karanta Qur'ani yana sanin ma'anar Qur'ani da sallar wanda yake karanta zallan larabcin Qur'ani bai san ma'anarsu ba, darajar sallar ma a gurin Allah ba ɗaya bace. Kamar yadda a cikin sallar ma nutsuwarsu ba ɗaya bace ba. Saboda shi Allah subhanahu ta'ala manufar saukar da Qur'anin nan ma Allah ya ce ya saukar da shi ne don a yi tadabburi a ciki. Haka Allah ya gaya mana, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun, sai ce me, liyadabbaru ayati wal yatadhakkara ulul albab. Da haka ba wanda zai san wato lam yadhaq da'amul Qur'an man lam yatadabbaru fihi, wala yatadabbaru fil Qur'an illa liman alima ma'anahu. Ba wanda zai ɗanɗan daɗin Alƙur'ani, asalin halawatul Qur'an, halawatul Qur'an, ba wanda zai dinga ɗanɗana daɗin Qur'ani da zauƙinsa sai wanda yake tadabburi a cikinsa. To kuma ba wanda zai iya tadabburi cikin Qur'ani sai wanda ya san haƙiƙanin ma'anar me Allah yake cewa. Ina fata an gane. To shi yasa yana da kyau ko da a ce wani juzu'i ne cikin Qur'ani, a matsayinka na musulmi ka je ka nemi sanin ma'anarsa. Babu laifi ko juzuwa amma, daga amma zuwa nasi, a ce ka je ka zauna gaban malami ya dinga karanta aya yana maka tarjamarta, ya zamto duk ayar da Allah ya ce wailul lil mutaffifin, hal ataka hadithu Musa idna, ya zamto kana jin fassara abin kamar da yarenka ake baka labari. Ko babu komai, tunda su aka fi karantawa a cikin salloli, to za su dinga ɗebe wa mai sallah kewar abin da yake. Saboda shi asali idan mutum ya kabbara sallah, annabi ya gaya mana mahallin da shedan ya fi takura wa ɗan adam shine lokacin da yake ibada. Shi yasa Allah ya gaya, shi yasa ai shedan ya ce wa Allah, la uzayyinanna lahum fil ardi wa la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. To daɗin Qur'ani malam ya isa ga wanda ya san ma'anar abin da yake karantawa. Yasa zaka samu wanda ya san ma'anar Qur'ani Zaka samu baya shiga cikin ruɗin al'amura na duniya, wai a ce ga wasu abubuwa da suke ɗauke masa kewa, ko wasu labarai, ko wasu fina-finai, ko karanta littattafai. Ai malam, duk abin da kake nema na ɗeba kewa akwai shi cikin Qur'ani. In labari kake so da zai baka dariya ya nishaɗantar da kai, wallahi akwai a cikin Qur'ani. Kuma gaske ne, shi wancan tsarawa kai, shi kuma na Allah me gaske ne, gaske ne. Duk abin da ka gani a cikin Alƙur'ani, nahnu inna nahnu nazzalna dhikra, menene, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazala. Akwai labarin nishadi, akwai abin al'ajabi, akwai abin mamaki. Duk abin da kake so Allah ya gaya maka. Shi yasa Allah ya ce maka labari kake so da zai ƙayatar da kai, sai ce to ahsanal qasas, mafi kyawun kissa da labarin da duk duniya babu labari kamar sa, Allah ya ce mun saukar a littafin nan. Nahnu naqussu alayka ahsanal qasasi bima auhayna ilayka hadha alquran. In ka karanta suratu Yusufa, akramaka Allah, har farko zuwa ƙarshe, ka ji yadda Allah ya bada labarin jeren giyar tarihin Annabi Yusuf, to ka ƙure tunaninka ka ga wani fim aka yi a duniyan nan, wani series ne ko fim aka bada labari, labarin ya ƙayatar, ya dinga tafiya daki daki tun daga yarinta har zuwa samartaka, har girma, har kaza har kaza, har zuwa kuma ƙarshe aka samu natija mai kyau. Akwai wani darakta da ya sai ya shirya maka fim mai kama da labarin Annabi Yusuf a cikin Qur'ani? Wallahi babu shi, babu shi. Saboda shi darakta in ya tashi fim ɗinsa, da ya nuno maka scene na farko, to scene na biyu sai ya sa maka bayan shekara 25. Yanzu yaron da aka nuno an haifa a asibiti a gidan farko, to yanzu an nuna maka after 25 years gashi ya girma. Kaga duk an tsallake waccan rayuwar, saboda baya so fim ɗinsa ya tsayi. Amma shi Allah sai ya ce ahsanal qasas, mafi kyawun kissa da labari, bima auhayna ilayka hadha alquran wa in kunta min qablihi laminal ghafili. To Alqur'ani ya tattara wannan al'amuran. Shine sai malam Imam al-Qurtubi ya kawo hadisin Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya qara wa ashru ayatin min akhir surati Ali Imran. Annabi na karanta ayoyi wato ainihin 10 na ƙarshen suratu Ali Imran, shine daga inna fi khalqis samawati zuwa ƙarshen sura. Tare da suratu Ali Imran gaba ɗayan ta kacokam tana cikin surorin da aka samu falalarsu a cikin hadisan manzon Allah. Annabi ya ce iqra'u az-zahrawain, ko ku karanta waɗannan taurari guda biyu, ya'ani al-Baqara wa Ali Imran. Annabi ya ce dukkan wanda yake karanta suratul Baqara da Ali Imrana, to gidan da ake karanta wannan surori shedan ba zai kisanci wannan gida ba, shedanu ba za su dinga shiga wannan gida ba. Kaga wannan surar tana da falala a raɗin kanta. To sannan kuma wannan ayoyin guda 10 na ƙarshe su ma ga hadisi daga manzo Allah an samu falalarsu. Wannan ya kasance kulla lailatin, duk dare sai annabi ya karanta aya 10 na ƙarshen suratu Ali Imran. Wannan Imamu Sijistani, Alhafiz Nasrul Abu Nasr Alwa'il As-Sijistani shine ya kawo wannan bayani a cikin littafin sana Al-Ibana, cikin hadisin Sulaiman bin Musa daga Mazahir bin Aslam Al-Makhzumi daga Abu Hurairah, Allah ya kare yadda a gare shi. To wannan aya Allah ya ba mu labarin makamanciyar ta a suratul Baqara, duk da cewa waccan tana da tsayi kuma ba ita ce mahallin shahidin ba, amma dai Allah ya karanto mana wannan aya ta suratul Baqara dan mu ƙara tabbatar da yadda Allah yake maimaita irin wannan bayani na cewa lallai halittar sammai da ƙasai da abin da ke cikinsu na Allah ne, don mu ƙara tabbatar da manufar me Allah yake so ya isar mana a cikin waɗannan ayoyi masu albarka. Bismillah.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس.
Na'am.
وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون.
Barakallahu fikum. A cikin suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala yake ba mu labarin wasu daga cikin manya-manyan halittunsa Dan ya ƙara tunatar da mu. Da haka a cikin aya ta 166 a wannan sura sai Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ard, haƙiƙa a cikin halittan sammai da ƙasa. Ita inna ta'ti lit tawkid, shi yasa ake cewa nunu tawkid. Inna da inda Allah ya ce inna, nunun ɗin hukuncin ta taukidi ne, ƙarfafa zance ne. Eh, haƙiƙa babu ko shakka a cikin halittar sammai da ƙasa, wal waqtilafil laili wan nahar, da jujjuyawar dare da wuni, ma'ana yadda rana take tafiya dare yake zuwa ya biyo bayanta. Wannan yana nuna mana daga cikin manyan halittun Allah shine jujjuyawar dare da rana. Yanzu nan da muke zaune ga rana nan a sama, amma nan da awa 2:30 zuwa 3 insha Allah ko ca aka yi maka ga duniya an tara maka ka dawo da rana, wallahi ba za ka iya ba. Saboda me? Saboda wanda yake sarrafa ta ya tafiyar da ita, lokacin ta ya kare. Shine ikhtilafil laili wan nahar. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim yake jayayya da sarki, da wani sarki a zamaninsa, wanda malamai suka ce shine sarki da ake kira Namrud, Namrud wanda ake cewa Lamarudu ko. Allah ya ba mu labarin suratul Baqara. Me Allah ya ce? Na'am.
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Na'am.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
Allah yake labarta wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu da ya faru zamanin Annabi Ibrahim tsakaninsa da wani sarki da Allah ya bashi mulki a ban ƙasa da dukiya, wanda har wannan mulkin da dukiyar ta ruɗe shi, shi ma ya irin ta Fir'auna ya da'awar shi Allah ne. Shi ake kira Namrud, wanda Bahaushe yake cewa sarki Lamarudu. Wannan Namrud yayi zamani, Namrud bizal shine asalin sunansa, yayi zamani da Annabi Ibrahim alaihi salam. Har lokacin da Annabi Ibrahim ya zama annabi, ya zama manzo, Allah ya aiko shi, to sai ya nufi shi wannan Namrud da niyyar ya masa wa'azi ya shiryar da shi. Shine Allah yake cewa manzon Allah alam tara, shin baka gani ba, ila allazi hajja Ibrahim fi rabbih, zuwa ga wannan mutum sarki da yayi jayayya da Annabi Ibrahim a cikin sha'anin Ubangiji. Idh qala Ibrahimu, lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da shi rabbi allazi yuhyi wa yumit, ni Ubangiji na na gaskiya, Allah da nake bauta ma shine mai kashewa mai rayawa. To sai Lamrudu ya ce ana uhyi wa umit, ya ce in dai wannan ne karka damu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Da aka sai sa aka je aka ɗebo bayi guda biyu cikin bayinsa, sai ya sa wato ɗaya daga cikin masu yankewa sarki hukunci, me ake ce musu? Eh, me sunansu? Wanda sarki yake sawa su sare su filla kai ko su yi hukunci. Sai ya sa shi ya ba shi umarni ya ce ina so ka sare kan wannan ka filla kansa. Take sai ya ciro takobi ya datsa kansa ya kashe shi. Shi kuma ɗaya bawan sai ce kai kuma ka fita daga gidan sarauta, na ‘yanta ka, ka zama ‘yantacce. Sai ya ce ka gani, ana uhuyi wa umit, gashi na kashe gashi na raya. To da Annabi Ibrahim ya fahimci wannan mutumin mahaukaci ne, ina fata an gane, sai ce to bara a ajiye nassi da duk abin da za a ajiye, a yi maka mu'amala irin wadda ka zo da ita. Dama uslubin da'awa shine akwai inda aya da hadisi ba sa aiki. Eh, hujja ce ta hankali. Idan ka fahimci mutum wawa ne, safih ne, to kai ma sai ka tafi da shi irin yadda ya zo. To anan ne kaɗai zaka ga bayansa. Ina fata an gane. Da aka sai ya ce da shi ana uhuyi wa umit. Annabi Ibrahim ya ce to ta nan ka bullo. Sai ce to shikenan, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriqi, ni Allah na da nake baka labari, Ni Ubangiji na shi ke fito da rana kullum daga gabashi zuwa yammaci. To yanzu kai ma da kai da'awar Allah ne kai, fa'ati biha min al-maghribi. Yanzu ka bawa rana umarni gobe muna jira ta fito daga yamma ta faɗi gabas, tunda kai ma Ubangiji ne. Fabuhita alladhi kafar. Me ma'ana fabuhita alladhi kafar? Shine naɗa tabar makunya da hauka, shine fabuhita alladhi kafar. Duk wanda ya rasa hujja to ƙarshe da rigima ake wanyewa da shi, da borin kunya da rikici yake ƙare zaman. Allah ya ce wallahu la yahdi alqawmaz zalimin. Ai dama Allah baya shiryar da azzalimai. Kun ga Annabi Ibrahim nan da nan sai tunani ya zo masa, sai ya ga bari ya ga da me zai ƙura sarkin nan, sai ya ɗauki manyan ayoyi daga cikin ayoyin Allah, shine hudowa rana da faɗuwarta. To shi yasa dan mu gane matsayin rana da yadda take jujjuyawa, sai Allah ya buga mana izina da ita a cikin manyan ayoyinsa. Yace inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari, da juyawar dare da wuni. Shi yasa ai a lokacin da Turawa suka gama ƙure bincikensu akan cewa ai duniya a tsaye take a guri ɗaya, an yi wannan ko a baya, daga baya kuma da kansu suka ce ai bincikensu ya gano sun yi kuskure, duniya juyawa take yi. Sai muka ce to ai duk wannan abin ku kuke ta shirman ku, mu da ma tuntuni mun sani ai Qur'ani ya riga ya bamu labari duniya Allah subhanahu wataala da ya halicce ta gaba ɗayan ta juyawa take yi. Saboda me? Saboda rana da wata Allah ya ce gaba ɗaya circulating suke, suna juyawa. Yanzu haka da muke wannan magana ba rana ce a sama ba, akwai ƙasashen da yanzu sun yi sallar isha, ko ba haka bane? Wasu ƙasashen yanzu bacci suke yi. Kenan me? Watan da Allah ya juyar yake bin rana, yake binta take bin sa, shi yanzu yana can ne. Da haka rana tana tafiya yana binta, ita kuma yanzu za ta yi circulating, sanda za ta tafi can alfijir ya hudo safiya ta yi, shi kuma wata ya kewayo ta nan ɓangaren. Shi yasa suratu Yasin sai Allah ya ce me? Washamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim. Ita rana tana tafiya ne li mustaqarrin laha, zuwa yadda Allah ya ɗiban mata wa'adin ta kasance a wata ƙasa ko a wani yanki tana tafiya. Allah ya ce zalika, wannan aikin taqdirul azizil alim, kaddarawa ce ta mabuwayi masani, in ba shi ba wallahi ba wanda ya sai wannan aikin. Sai ce wal qamara, shi ma wata qaddarnahu manazila, shi ma mun kaddara masa gurin saukarsa, hatta ada kal urjunil qadim, har sai ya dawo zuwa ga ina lokacin da rana za ta sauka, shi kuma ya fito yana can yana jiranta. Sai Allah ya ce lashamsu yanbaghi laha, wallahi Allah ya ce na riga na gama tsarawa, duk yadda rana take so ta cimma wata wallahi ba za su haɗu ba. Lashamsu ba zai taɓa yiwuwa ga rana ba, yanbaghi laha a ce wai zai dace da ita wai an tudrikal kamara, ta tarar da wata su yi clashin, a'a, walal lailu sabiqun nahar, haka ba yadda za a yi dare ya cimma rana. Sai Allah ya ce wa kullun, duka biyun da dare da rana, fi falakin yasbahu. A nan gurin sai aka yi wani mala aka fitar da wani calculation. Shi kullun fi din da falakin din sai aka juyar da harafin ko aka yi upside down, na farko ya dawo ƙarshe, na ƙarshe ya dawo farko. Kun ga in ka ɗauki wa kullun, cire wawun ɗin tunda wawul adifa ce, ɗauki kullun ɗin, kun ga kafun ce da lamu sai fi fa'un kenan. To in ka ɗauki fi falakin zaka ga kullun fi, kaga kafun lamun fa'un. To in ka dawo falakin shi kuma sai fara fa'un lamun kafun, sai aka juyar da wancan harafin na farkon wancan ya dawo ƙarshen nan, na ƙarshe ya dawo farko. Da nuna maka cewa rana da wata yadda kaga harufan nan sun juya haka suke juya, ba za su haɗu ba. Wa kullun fi falakin yasbahun. Saboda me? Saboda Allah ya nuna maka mabuwayi ne shi. Duk ran da aka ce maka yau rana za ta haɗu da wata, to ya za a yi kenan? Yanzu aka ce ga rana ga wata, kowanne ya fito, wa zai jira wani? Kuma wani irin yanayi za a samar? Shi yasa sai Allah ya ce la shamsu yanbaghi laha an tudrikal qamar, ba za ta taba cimma wata ba, shi ma ba zai taba cin mata ba. Shine misalin da muka bai a darasin baya lokacin da Allah ya saukar da wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu. Ko Allah ya siffanta aljanna cewa faɗin aljanna ya kai faɗin sammai da ƙasa. Shi Allah a nan gurin mubalaga yayi wajen ɗan adam ya gane girman aljanna, sai aka yi mai misali da abin da hankalinsa zai karɓa tunda bai santa ba. To sai wani Bayahude da ya ji wannan aya sai ya je gurin Sayyidina Umar ya ce, ya Umar, Ubangijinku ya ce aljannar da ya tanada a lahira ta kai girman sammai da ƙasai. To tunda haka ne, idan aljanna ta aka Allah ya cika ta da duniya, to ina ƙasa kenan, ina ƙasa lokacin? Ai an gane mu, sai fahimci abin a wautance. To in aljanna ta kai girman sammai da ƙasa, to ina duniya, ina ƙasa? Sayyidina Umar na ma da ya fahimci shi ma irin lamarudin nan ne, sai ce da shi a lokacin da Allah yake fito da rana, ina wata yake? Sannan lokacin da wata yake hudowa, ina rana take? Sai ce, sai wannan bai hude ya ce suna inda Allah ya ajiye su. Ya ce to ita ma duniyar tana inda Allah ya ajiye ta. Ba shikenan ba? To kun ga, saboda wannan shine misali na hankali. To shi yasa Allah anan sai ce waqtilafil laili wan nahar, da jujjuyawar mai dare da wuni. Sai Allah ya ce wal fulki allati tajri fil bahr, da manya-manyan jiragen ruwa da suke tafiya akan teku, bima yanfa'un nas, ba su kadai ba, suna ɗauke da abin da yake amfanar mutane a rayuwarsu ta duniya. Ka duba wata aya ta Allah malik, ka duba izina. Yanzu kana zuwa ka ɗauki tsakuwa ka jefa ta a kogi, sai ta nitse. Amma bana haufi, duk kayan da ke jikinmu a masallacin nan, duk tsimman da muka sa, da cajojin da muka jona wayanmu, da wayoyin, da hulan da suke jikinmu, da duk abin da yake tare da mu, a ruwa suka zo. Duka kayan ruwa ne, domin ba a nan ake yin su ba, kawo su akai. Kuma duk abin da muke amfani da shi, shigo mana da shi ake, ta ruwa ake shigo da shi. Shi yasa ya ce bima yanfa'un nas. Bacin nauyin jirgin ruwan shi kansa, wanda nauyinsa ya isa ya nutse, tunda ruwa baya ɗaukan kayan nauyi, amma Allah bai nutsar da shi ba. To bacin shi kuma jirgin ruwa ne gari guda, akwai unguwanni a cikinsa, akwai plaza a ciki, akwai restaurant a ciki, akwai gidaje a ciki. Allah kuma sai ce kuma sai a zo a ɗora mishi kayan nauyi. Duk motocin da kake gani dab dab, da manyan motoci da ƙananan da muke hawa, dukkansu a jirgin ruwa suka zo. Allah ya ce kuma bai nutse ba. Saboda me? Saboda Ubangiji ya kaddara mishi wannan. Shine wal fulki allati tajri fil bahri, da jiragen ruwan da suke tafiya, tafiyar kwanaki ta watanni a cikin ruwa, bima yanfa'un nas, suna ɗauke da abin da ke amfanar mutane. Sai Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah yake saukarwa daga sama na ruwa. Damuna sai ta zo. Yanzu ku duba ku gani jama'a, ku duba ku gani, shekaran jiya ruwa akai, ko ba haka bane ba? Shekaran jiya kawai sai ga ruwan sama, ba zato ba tsammani. Wannan ya kamata mutane su fahimci cewa irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, inda abin da suke ƙara gasgata mana shine alƙiyama ta taho, domin annabi ne ya faɗa. A ƙarshen tashi, a lokacin da ƙiyama ta kusanto, Allah zai dinga matse yanayi guda uku, zamani uku da Allah yake rarraba mana tsakanin sanyi da zamani da damuna. Allah zai dinga matse su, ana yin su a cikin ƙanƙanin lokaci. Yanzu kun ga a sati ɗaya, a cikin mako ɗaya, aka yi sanyi, aka yi zafi, aka yi ruwa, duk a wannan mako da ya wuce. Domin in ka ƙirga sati ɗaya baya, sanyi sanyi ake yi. Waccan Juma'a da satin da ya wuce kawai sai me? Sai aka waye gari da zafi. Yanzu shekaran jiya an yi ruwa. Weza uku wadda Allah yake raba ta a shekara, an yi ta a cikin sati ɗaya. Afala ta'qilun? Anya ku ba za mu hankalta ba, mu san cewa al'amari fa ya taho? Yanayi uku Allah ya bayyana shi cikin sati ɗaya an yi shi. An yi ruwa, an yi sanyi, an yi zafi. To kaga wannan akwai buƙatar ɗan adam ya tintintini. Shine dai wannan aya abin da take so ta gaya mana, la ayatin li ulil albab. Akwai izina, amma masu hankali su za su fahimci wannan, su shiga taitayin su. To shine Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, da abin da Allah ke zubowa da shi daga ruwa na sama. Ba wanda ya isa sanda Allah yake zubar da ruwa, ba wani mai ƙididdiga da mai lissafi da zai ce ai ruwan da aka yi yau Allah ya zubar mana da ruwa ne lita 100,000 kaza ko miliyan kaza, ba wanda ya isa. Allah dai ya zubo da ruwa, ya adadin ruwan, ya yawan sa, ba wanda ya sani sai Allah. Allah ya ce fa ahya bihi al-ardha ba'da mautiha, wannan ruwan sai ya zo ya rayar da ƙasa bayan ta mutu. Mai mutuwar shine ta bushe, an ci amfaninta, an cinye, ta bushe, lokacin ta ya wuce, sai Allah ya dawo da ruwa sai ya raya ta. Wa batha fiha min kulli dabbatin, Allah ya ce kuma ya fitar daga cikin wannan ƙasar dukkan wata dabba. Abinda Allah yake nufi shine duk wani abu da ka sani mai rai yana da alaka da ƙasa. In ɗan adam ne, da ƙasa aka yi shi. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabin. In dabba ce, tana da alaka da ƙasa. Idan bishiya ce, a cikin ƙasa jijiyoyinta suke take rayuwa. Da haka dabbatin shine wannan wama min dabbatin da Allah ya faɗa. Babu wata dabba, nan ana nufin da mutum da aljani da dabbobin na gaske da na asali, komai Allah ya kira shi da dabba, cewa wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Babu wata dabba da take ban ƙasa face arzikinta na hannun Allah. To shine Allah ya ce wa batha fiha min kulli dabba. Allah ya fitar daga wannan tsirrai da ƙasa take fitarwa, cewa duk wani abin da Allah ya halitta a ban ƙasa, amfaninsa yana cikin wannan abin da Allah ke fitar mana na tsirrai daga ƙasa. Ba abin da bai amfana da shi. Ƙwarin cikin rami su ci kafin abin ya fito.
In ka noma gyaɗa ko wani abu da yake cikin ƙasa, kafin ka fitar da naka, Allah ya riga ya ciyar da ƙwarin da suke cikin ƙasa, sun ci rabinsu. Da haka sai kai noman gyaɗa, ka fitar da wata, ka ganta a rarake, saboda Allah ya ba wa waɗanda ya halitta a ciki abincinsu, sun ci rabinsu. Kai kuma sai ka ɗebi naka kai ma. Idan ka cire ɓawon gyaɗar, sai ka fitar da harawa, shi kuma menene? Abincin tumaki ne, su ma sun ci nasu. Da haka a cikin nau'in abinci ɗaya Allah na fitarwa da dabbobi da mutane da nau'in ƙwari abinci, kowa da irin nasa. Lokacin da ka zo ka gama, aka kai sassabe, aka je aka yi, mai ake kiransa, niƙa, sai kaga kuma an cire dusa, sai a je a kai wasu wa tumaki. Da haka sai kaga abinci ɗaya a masara kaɗai, in Allah ya gaya maka halittun da yake ciyarwa, sai ka riƙe baki. Shine wa batha fiha min kulli dabba. Sai Allah ya ce wa tasrifir riyah, da yadda Allah yake sarrafa iska, iskar da ya ba mu muke shaƙa, yadda Allah ke gudanar da ita. Ka duba ka ga aikin Ubangiji. Yanzu kai a ce maka iska da muke shaƙa, Allah ya miƙa ta hannun shugabanni, a ce su suke da isa da iko da iska. Kai ka san an shiga bala'i, musamman a Najeriya. Dan wallahi akwai talakan da sai dai ya mutu dan ba zai samu iska ba. Amma sai Allah ya riƙe abarsa. Duk arzikin iska, idan Allah ya tashi raba shi yake tsakanin bayinsa ba tare da ya yi shawara da kowa ba. Shine wa tasrifin riyah, da yadda Allah yake juyar da iska tsakanin mutane. Sai aka kawo maka ita daidai kai. Allah yana da wadda za ta iya halakar da kai, irin wadda ya amfani da ita gurin halakar da Adawa. Inna arsalna alaihim rihan sarsaran fi yawmin nahsin mustamir tanzi'u an-nasa ka'annahum a'jazu nakhlin munqa'ir. Amma sai Allah ya daidaita maka taka iskar, ya baka irin wadda hancinka yake shaƙa ya fitar, ya shaƙa ya fitar. Ga likitoci nan a zaune suna jin mu. Idan ka koma ɓangaren su ka tambaye su iya ilimin da ke cikin harkar oxygen, iskar da ake shaƙa ake fitarwa, wallahi wallahi aka baka labari, in baka imani da Allah ba, dama dan wuta ne kai kawai, dole sai ka shiga wuta ne. Cewa duk iskar da ɗan adam yake shaƙa, in ta shiga, to numfashin da kake in sakan ka shiga ka fitar, a shigar da yake ɗin nan ya fitar, har Allah ya tace maka iska mai kyau da take shiga huhunka ta zauna. Sannan duk iskar da take haɗe da cuta da abin da ka shaƙe shi, Allah ya maka wani abu a cikin hancinka mai tace abu wanda ya fi rariya iya tata. Ya riga ya tace datti, ya tace ƙura, ya tace duk abin da zai cutar da huhunka in ya shiga. To in ka tashi fitowa, shine zai fito tare da ita. Allah ya shirya ma wannan aikin, kai baka san me ake yi ba. Kai dai kawai kana shaka kana fitarwa. A awa ɗaya numfashi nawa kake baka sani ba. Kuma wannan numfashin Allah ya kididdige maka shi. Duk numfashin da ka zuƙa ka fitar, an rage maka cikin numfashin da kake da shi a rayuwarka, wallahi alazim. In kana numfashi 2000 a awa ɗaya, to kaga awa 12 kana numfashi guda nawa? 24,000 a awa 20, a awa 12, a awa 24 kana numfashi 48,000. To ka ƙirga numfashinka a haka, in shekara 1000 za ka yi a duniya, duk numfashi ɗaya idan ya tafi, mala'iku sai sun cire shi a lissafinka. Yanzu saura lissafin numfashinka kaza a duniya. Da haka idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ana zuwa numfashin ƙarshe, to kana ja, to ba za ka dawo da shi ba. Da ka ja shi ya shiga, to shikenan, sai a ce ai magana ta ƙare, lokaci yayi. To shine Allah ya ce wa tasrifir riyahi. Sannan iska ita ce wadda Allah yake ba mu ita wajen amfanin abubuwa da yawa. Yanzu ɗauki iska ka gani, gas da muke amfani muke girki da shi, mecece? Iska ce. Akwai gas ma da ake siyarwa wanda ake kunna wasu generator wanda ba mai ba ne, shi iska ce kawai ake dura shi. In ka ɗauki iska, amfaninta da ɗan adam ba zai kirgu ba. Jiragen sama da suke ɗaga mu sama su kai mu ƙasashe su luluka da mu, me sinadarin jirgi? Iska ce. Da babu iska, wallahi ba zai iya aiki ba. Motocin da ake kera mana, ka je ka tambayi kanikawa, cikin injin mota in ka buɗe dashboard, in ka buɗe kai bonnet na mota ka buɗe, akwai abubuwan da da yawa daga cikin kayan aikin mota da suke alaka da inji da sauransu. In babu iska, wallahi ba za su yi aiki ba. Shi kansa injin sai da aka tura mai wani pipe wanda yake bashi iska, saboda in ka sa ruwa a lagiretan mota, asalin ruwan ba shi yake koma inji ba, saboda in ruwa ya haɗu da man inji na juye, me zai faru? Matsala ce. Asalin ruwan ba shi yake komawa inji ba, ruwan yana mai da abin ya koma iska ne, sai ya dinga zuwa yana turara injin mota, sai ya dinga samun salama. Iska ce. Shine wa tasrifin riyah. Sai Allah ya ce was sahab, da kuma girgije, al-musakhkhar baina samai wal ard, wanda Allah ya hore wanzuwarsa tsakanin sama da ƙasa. Saboda me? Saboda asali girgije shi ke zubar da ruwa, shi kuma girgije bai da alaka da sama. Tsakanin girgije da sama, kusancin da ke tsakaninmu da girgije ya fi me? Ya fi kusancinsa da sama ta ɗaya. Kwata-kwata ma bai da alaka da ita.
Shi yasa idan jirgin sama ya luluka sama, sai kaga ya keta ina ne hazo, sai ga ya shiga gajimare, sai kai tunanin jirgi ya tabo sama ta ɗaya ne. Wane shi? Ai girgijen nan yana kusa da mu ne, kusa sosai. Me yasa Allah ya sa mana shamaki tsakaninmu da girgije? Saboda idan Allah ya zubo mana ruwan sama daga sama ta ɗaya, to ruwan nan sai ya halaka mu. Saboda asalin ruwan Allah wanda yake fitowa daga sama ruwan halaka ne, ba ruwan ni'ima ba ne. To idan ruwan ya taho daga sama, madadin ya zubo mana ya zama azaba irin kamar irin ta Annabi Nuhu da mutane da aka mutanensa, to sai Allah ya sanya girgije sai yake riƙe ruwan. In ya riƙe ruwan, to girgijen ne zai riƙe ruwan ya dinga zubo mana shi gwargwadon yadda zai zama ni'ima a gare mu, ba azaba ba. Ai mun yi bayani dama a wancan satin cewa a Lailatul Qadri Allah yake kaddara duk abin da zai faru da bayi zuwa wata shekara, ciki har da ruwan sama. To in Allah ya keto ruwansa daga sama ta ɗaya ya fito ya zubo, sama ta kece ruwa ya zubo, sai Allah ya riƙe shi a cikin girgije. To shine girgije zai raba mana ruwan nan cikin damuna gwargwadon wata 4, a dinga yi yau ayi gobe kar ayi, yau ayi gobe kar ayi. Ya kake tunani a ce ruwan damunan nan gaba ɗaya rana ɗaya ya zubo? A yan samu matsala. Kaga ya zama kenan wakila ya ardu bla'i ma'aki wa ya sama wa aqli'i wa ghida al-ma'u wa qudiya al-amru. To shine was-sahab da girgije al-musakhkhar baina as-sama'i wal ard, wanda aka sashi shamaki tsakanin sama da ƙasa. Mai aikin sa? Ya riƙe ruwan sama ya raba shi ga bayi a duniya lokaci bayan lokaci. Sai Allah ya ce cikin waɗannan abubuwan la ayatin liqaumin ya'qilu, tabbas akwai izina, amma fa masu hankali ne kaɗai za su fahimta. To kaga yanzu ko kafiri arne ka zauna ka fassara wa ayan nan ka mai misalai irin wannan, ai bai kamata ya tashi bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba. To amma me sai Allah ya ce liqaumin ya'qilu, kenan akwai wanda ba su da hankali, ko ka gaya musu ba za su fahimta ba. To shine a nan Allah ya faɗaɗa bayanin. To tunda Allah ya bayani a nan, to shi yasa a waccan ayat sai bai kawo wa'annan ba, kawai sai ya ce la ayatin li ulil albab, sai ya takaita iya halittar sammai da ƙasa, sai ya ce la ayatin li ulil albab, akwai me ayoyi ga ma'abota hankali. Shine abin da muka karanto na abin da ayat take ɗauke da shi na falala da kuma yadda malamai suka yi bayani. Sai Allah ya ce allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Kamar mun tambayi Allah, suwaye ulil albab? Eh, ai Allah ya ce ma'abota hankali, to suwaye? To ga sifar su. Allah zai faɗa duk wanda ya cika wannan sifar to yana cikin ulil albab, yana cikin ma'abota hankali. Sai Allah ya ce su ne allazina yadhkuruna Allah, su ne wanda suke ambatan Allah qiyaman, sanda suke tsaye, wa qu'udan, sanda suke zaune, wa ala junubihim, da sanda suke kashingide a barin jikinsu. Ma'ana dai wannan siyaƙi ne da Allah ya kawo da yake tabbatar maka da cewa ma'abota hankali da tunani su ne wanda ba sa barin ambatan Allah a dukkan rayuwarsu. Da haka sai aka yi maka misali da tsayuwa da zama da kwanciya, domin duk rayuwar ɗan adam bata fita daga cikin wannan abubuwan guda uku ba. Ko dai yana tsaye yana hada-hada, ko yana zaune yana hutawa, ko yana kwance yana bacci. Dole cikin ukun nan akwai samu ɗaya. Akwai wani yanayi da ɗan adam yake rayuwa banda ukun nan? Akwai ƙari? Babu. Ko kana tsaye, ko kana zaune, ko kana kishingide, cikin ukun nan akwai ɗaya. Shi yasa sai malam ya ce a nan gurin ai allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, ay dhikru ta'ala, ay dhakara ta'ala thalathu hay'atin. Allah a nan gurin ya ambata mana hay'a, yanayin guda uku. La yakhlu Ibnu adam minha, dan adam baya taba fita daga cikin guda ukun nan, fi galibi amri, a cikin galibin rayuwarsa ko a cikin gaba ɗaya rayuwarsa. Fa ka'annaha tahsuru zamanu, kai ka ce ma waɗannan yanayin guda uku su ne zamanin dan adam duka, ko dai yana tsaye, ko yana zaune, ko yana kwance. Wa min hadha al-ma'na, malai ya ce a nan gurin shine ma'anar qaulu Aisha radiyallahu anha, faɗin na Aisha Allah ya kara mata yadda, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadhkuru Allah ala kulli ahyanihi. Hadisi ne na Aisha ta faɗa. Aisha take cewa manzo Allah sallam ya kasance yadhkurullah, yana ambatan Allah ana ala kulli ahyani, a dukkan yanayin da manzon Allah yake na ambatan Allah. Qa'iman kana am qa'idan am ala janbihi, ko a wani yanayi yake na ambatan Allah. Akhrajahu Muslim, wannan hadisi Imam Muslim ya fitar da shi. Fa dakhala fi dhalika kaunihi ala al-khala'a wa ghairihi. Sai wannan maganar, sai umumul maganar ya shiga cikin kai ko da annabi ma yana keɓance ne a ban ɗaki gurin biyan buƙata ko waninsa. Tunda an ce kulli ahyanihi, kai wannan ya shiga ma har guraren da ake ganin gurin keɓance biyan buƙata ne ana ambatan Allah ana. Wa qad ikhtalafa al-ulama fi hada, sai dai malamai sun yi saɓani akan wannan qadiyya. Fa ajaza zalika Abdullah bin Amr wa Ibn Sirin wa Nakhai. Abdullah bin Amr bin al-As da Ibn Sirin da Imam an-Nakhai sai suka tafi akan cewa jaza, ya halatta ambatan Allah ko da a guraren biyan buƙata ne.
Wa kariha dhalika Ibnu Abbas, amma Abdullahi dan Abbas da wasu cikin ɗalibansa kama Ata ibn Rabah da Imamu Sha'bi, su kuma suka karhanta hakan, suka ce makaruhi ne, makaruhi ne. Wal awwalu asahhu, amma duk da haka maganar farko ta Amru bin al-As da Ibn Sirin da wasu malamai suke da suke bin su akan wannan ra'ayi, ita tafi inganci, li umumul ayati wal hadith, saboda me? Zahirin ayar, umumin ayar ya nuna haka, hadisin manzo Allah nan na Aisha shi ma ya nuna haka. Yadhkurullaha ala kulli ahyani, ay jami'i aina ma wajada nafsahu. Suka ce ai zahirin wannan aya da hadisi sun nuna manzo Allah ko ina yana ambatan Allah. Suka ce dan haka wannan shine. Imam An-Nakhai ya ce la ba'sa bi dhikrillah, babu laifi da ambatan Allah fil khala, a cikin banɗaki. Fa innahu yas'ad, domin me? Wannan zikin ambatan Allah zai daga ya tafi, kamar yadda Allah ya faɗa, ilayhi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. To ilaihi yas'adul kalimu tayyib, to ko a banɗaki ya faɗi ya ambaci Allah, wannan ambatan zai me? Zai je. Saboda me? Tas'adu bihi al mala'ikatu maktuban fi suhufihim, mala'iku za su daga wannan magana da ya faɗa ya zama yana rubuta a cikin me? Littattafan da ake rubuta aikin bayi. Saboda Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Sannan Allah ya faɗa yake cewa wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin. To wannan shine dalilin waɗannan malamai da suka ce ya halatta ambatan Allah a ko ina, li'anna Allah azza wa jalla amara ibadahu bizikri ala kulli halin, saboda Allah ya umarci bayinsa da su me? Su ambace shi a kowane irin yanayi. Allah ramma ba ma'ayoyi da cikin Qur'ani da suke ba mu dalili akan ambatan Allah da Allah ya kira zuwa ga ambatansa. Na'am, bismillah. Na'am. To kai ma ka zama alaramma mala alkali zariyan ne. Mu je zuwa wadhkurullaha fi ayyamin ma'dudat.
واذكروا الله في أيام معدودات.
Na'am.
فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
To dan kuma baya kaɗan a cikin surar. Fa idza qadaytum manasikakum.
فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا.
Na'am.
فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Sai ka ƙara komawa baya. Fadhkuruni azkurkum.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Je ka suratul Ahzab, innal muslimina.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Na'am. Na'am. Suratul ra'd, alladhina amanu.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Ahsanallahu ilaikum.
Wannan misalai ne cikin Alkur'ani da Allah yake ta bamu labari, yake ta jan hankalin muminai zuwa ga mai zikirin Allah, ambatan Allah. Mafi alherin duniya shine zikirin Allah. Babu abin da ya kai ambatan Allah. Duk ka ɗauki rayuwar duniya gaba ɗayanta, babu ni'ima ga bawa a cikin duniyan nan irin Allah ya taimake shi ya zamto mai yawan ambatan Allah. In an ce zikiri, dukkan nau'o'in kalmomi na yabo ga Allah subhanahu wata'ala sunansu azzikir. Duk da kalma ce wadda Allah ya kawo ta cikin Qur'ani da ma'anoni daban-daban. Allah ya kawo azzikir da ma'anar Qur'ani, to amma shi kansa malamai suka ce shi kansa Qur'ani Allah ya kira shi da azzikir saboda yawan ambatansa da ake, yawan karanta shi da ake. Ma'ana kenan zikiri shine abin da ake yawan yi. Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, ai bi ma'ana alquran. Allah a cikin Alqur'ani yake cewa fadhkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun. Allah ya ce ku ambace ni, ni ma zan ambace ku, ku gode min. Ashkur bi ma'ana ashkuru an tariqil amal. Bambancin alhamdu da ashkuru shine ashkur da gabbai ake yi, aiki ake. Godewa Allah da gabobi shine ashkur. Amma alhamdu shine ka kada baki ka ce alhamdulillah da bakinka. Amma shukuru shine kai aiki da gabbai. Yasa duk annabawa zaka ji ba sa cewa alhamdu, sai dai su je ashkuru. Hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur, inji Annabi Sulaiman. Ma'ana zan yi godiya ta hanyar aiki ko ba zan ba. Allah sai ya ce wa sanajzi ash-shakirin, bai ce alhamidin ba. Saboda asali mai alhamdulillah alhamdulillah, ba sallah, ba azumi, ba aiki daga bai, to ya zaka je da me Allah zai saka ma? Amma sai ce da sannu za mu saka wa masu mai ash-shakirin, masu godiya. Shine anan Allah ce washkuruli, in ne muku ni'ima to ku gode min daga banku, ku dage da ibada, ku yi nafilfili, ku yi ta salati, ku yi aikin alheri, ku yi sadaka, ku je ku agaza, ku taimaki mai buƙatar taimako, ku taimaki iyayenku. Duk yana cikin ashkuru lillah. Shine ya ce, shi yasa dan ka gane ashkur yana nufin aiki, bayan ya ce wala washkuruli wala takfurun, sai kuma ya kawo mai maganar sallah. Ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala, bi ma'ana min a'mali shukur iqamatus sala. Daga cikin ayyukan godiya ga Allah shine mutum ya tsaye da sallah. Ina fata an gane. Sannan Allah ya gaya mana game da qadiyar masu aikin hajji. Allah ya ce fa idza qadaytum manasikakum, in kun gama ayyukanku na hajji, sai Allah ya ce fadhkurullah, ku yi ta ambatan Allah, ka zikrikum aba'akum, kamar yadda a zamanin jahiliya kuke yawan ambatan iyayenku. Zamanin jahiliya da an gama aikin hajji sai su zo su yi ta tuna iyayensu da suka mutu, su yi ta ambatan iyayensu. Allah ya ce to ku ambaci Allah irin yadda kuke ambatan iyayenku a zamanin jahiliya, au ashadda zikira, ko ma ambatan Allah ya fi wancan. Sannan sai gaba kaɗan sai Allah ya ƙara zuwa ya ce wadhkurullaha, ku yi ta ambatar Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin waɗannan ranaku ƙididdagaggu, su ne ayyamut tashrik. Faman ta'ajjala fi yawmayn fala ithma alayhi wa man ta'akhkhara fala ithma alayhi liman ittaqa. Wannan duka Allah na jan hankalin mu zuwa ga ambatansa. Suratul Ra'd sai Allah ma ya alakanta nutsuwar zuciya da zikirin Allah gaba ɗaya. Yace allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, kuma zukatan suke samun nutsuwa da ambatan Allah. Sai ce ala, ku saurara, bi dhikrillah tatma'innul qulub, da ambatan Allah ne zuciya take samun nutsuwa. Wallahi jama'a, ni dai na gwada wannan, kuma ina ƙara ba mu shawara mu gwada mu gani. Duk wanda ya shiga cikin wata damuwa ko tsanani, dan Allah ka jarraba duk abin da ya zo maka na ambatan Allah, na zikiri ko karatun Qur'ani ko istighfari ko hailala ko tasbihat, ka jarraba. Duk sanda ka shiga damuwa ka jarraba, ka samu abin ƙirga ma dan ka kididdige. Da Allah ka ambaci Allah sau 100 kafin kai komai. Masifa ce kawai ta zo maka, kan kai wani yunkurin magance ta, to ya za a yi a fara shawarwari? Dan Allah tsaya kai tasbihi kafa 100. Wallahi wallahi sai kaga bayan matsalan nan, kowace iri ce, sai Allah ya kawo maka mafita a kanta. Da farko dai za ta fara sa maka nutsuwar zuciya, za ka ɗauki abin ba komai ba. Kaga an samu magani tun anan, domin duk tashin hankalin da ya sa zuciyarka ta samu nutsuwa ba komai bane ba, to za ka samu me? Za ka samu kamar ka rage 70% na matsalar. Yanzu ya za a magance ta, amma a gare ka kai wannan damuwar babu ita. Shi yasa manzo Allah sallam ya ce inna ma'sharal anbiya, mu da kuke gani taron annabawa, yudha'afu lana bala'u kama yudha'afu lana al-ajr. Annabi ya ce mu annabawa fa ana ninka mana bala'i kamar yadda ake ninka mana lada ne. Da haka zazzabin annabi ba irin naka bane.
In ka yi zazzaɓi, to annabi ana taro mai zazzaɓin mutum 100 ne a bashi shi kaɗai. Haka annabi ya ce. Mu annabawa duk bala'in da Allah ya shiryo mana to ya fi na sauran gama garin mutane. Kuma ai za ka yadda da mu haka. Kalli Qur'ani ka gani mana. Dubi annabi Ayyuba. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-durr wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min durr. Duba annabi Yunusa, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumat. Banda ruwa da ya fada kuma sai kifi ya haɗiye shi. Zulumatun ba'dha fawqa ba'd. Amma ya ce Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kun ga zikiri ne a nan ya aiki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Yana faɗar wannan Allah ya ce fastajabna lahu, sai muka yaye masa. Duba annabi Zakariya, idh nada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Allah ya ce fastajabna lahu. Duk annabin da ya shiga masifa Allah yake ambata, sai Allah ya yaye masa. In ka kalli kuma masifar annabin, in ka auna da taka, sai ka ga taka bata kai ta kawo ba. Kai yanzu aure kai kawai ka shekara 3 baka haihu ba, hankalinka ya tashi. Annabi Zakariya sai dai shekara 130 babu ɗa. إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا. Kai ka taba shiga wannan matsalar? Duba annabi Musa, fa kharaja minha khaifan yatarqabu qala rabbi najjini min alqawmi zalimin. Kai da kake ta wa'azi a garin ku har yau ba a kore ka ba. To kaga annabawa kenan, amma me mafitar su? Ambatan Allah. Wannan shine muhimmancin zikiri. Zikiri ta kowace fuska, istighfari, hailala, salatin manzon Allah, duk zikiri ne. Shi yasa Allah sai mana wani Allah ya mana wani albishir, yace wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ya ce duk abin da za ku yi al'umman manzon Allah, za ku yi ta zunubi, za ku yi sabo. Allah ya ce amma bai kasance ga Allah ba, bai kasance ga Ubangiji ba ya azabtar da ku wa anta fihim, alhalin kana cikin su ya manzon Allah. Ibn Jarir Tabari ya ce wa anta fihim hayyan wa mayyitan, ko a raye ko a mace, a ce ga kabarin annabi a Madina, Allah ya halakar da duniya, a yi ruwan dubana, a kifar da duniya, Allah ya ce ba dai ni ba. Wa anta fihim, kana cikin su, a'a. Ya ce wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai taba azabtar da su azaba ta lokaci ɗaya da a halakar da su ba, matuƙar suna istighfari. Kaga amfanin zikiri kenan. Annabi Nuhu da ya ga mutanensa sun ƙi me, sun ƙi su imani, sai ce kai ku fara zikiri mana ko za ku musulunta. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Ku yi ambaci Allah, ku istighfari, ko Allah ya sa zuciyarku ta sassauto ta imani da Allah. Ashe kenan ko mutum ne ya ga yana aikata sabo, ya ga aikin sabon nan ya ƙi rabuwa da shi, zaka ga ɗan adam wani yana jin ɓacin rai yana aikin sabo, amma ya ƙi ya daina. In yayi nadama, wani in ya aikata sabo sai ya shiga ɗaki yayi kuka, amma wallahi gobe ma sai yayi, jibi ma sai yayi. To ka lazimci zikiri, ka dirfafi Qur'ani, ka dirfafi salatin annabi da istighfari da hailala, wallahi wata rana sai ka waye gari ka daina wannan aikin zunubi. Saboda me? Saboda ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Wallahi sai Allah ya bashi mafita. Zaka ga kawai kai kadai ma sai ka ji kana cikin annuri da haske. Yanzu wani da bankinsa da aljihunsa da gidansa da ɗakinsa da ofis ɗinsa, wani yanzu wallahi in zaka yanka shi bai da 100,000 a ƙasa wallahi. Amma wallahi annurin da ke kan fuskarsa da hasken da ke cikin zuciyarsa ko mai biliyan 100 albarka. Amma me ya riƙe? Kawai ya riƙe Allah da ambatan Allah ne. Akwai wani bawan Allah da muke hira da shi kwanaki, a makocinmu ne a tsohuwar makaranta da na bari a baya. Mutumin kirki ne, dattijo. Ta yiwu ma ran da za mu rufe tafsirin nan insha Allah zai zo, dan na sanar da shi zai iya zuwa. Wata magana ya gaya min sai da na ji gaba ɗaya na raina kaina. Kaga dai ni ne limamin sa nake jan shi sallah da sauransu. Amma wallahi wata rana sai ya ce mu, ce Mala Ahmad, kuma wallahi ba alfahari ba, hira ce kawai muke yake faɗa, dattijo ne kuma Allah ya bashi duk abin da kake tunani na duniya yana da shi. Ya ce wallahi Mala Ahmad, yau sama da shekara 40, 40, ya ce wallahi taimakon da Allah ya mun kuma nake wa Allah godiya a kai shine yau shekara 40 zuwa sama kenan, wallahi babu ran da rana za ta hudo ta faɗi ban yi istighfari 1000, hailala 1000, salatin annabi 1000 ba. Wannan wajibi ne, ko cin abinci na ban mai wajibi kamar yadda na mai da wannan abun wajibi ba. Dan Allah lissafa ka gani, shekara 40 kullum kana salatin manzo Allah 1000. Kaga duk salatin kwana 30 30,000 kenan, 30,000 so 12, 300,000, ko ba haka ba ne ba? Da nawa? Da 60. To ka ƙirga kuma so 40.
Haba kan wannan, ai kai yanzu wannan bisa kyautar zato ga Allah kawai mutuwa yake jira tsakaninsa da aljanna. Sannan ya ce wallahi yau ya kai shekara 18 zuwa 20 rabon da ya rasa sallar juma'a a jam'i. Ya ce lokacin da aka yi coronavirus, aka yi COVID-19, aka kulle masallatai, ya ce mai yake zuba wa motarsa ya tafi Haɗeja ya sallar juma'a ya dawo. Ya ce in ya sa motarsa a gaba ya tafi, ya fita zai tafi Kano, ba ruwansa da wani jami'an tsaro. Dama babban mutum ne, yawanci ma an sassan shi, irin yan Karota haka duk kusan ya wuce an san shi. Ya ce wallahi haka yake zuba mai ya tafi juma'an nan guda shida da aka yi ba a yi juma'a ba a corona. Ya ce duk ya yi sallar juma'a a Haɗeja. Sai yake tafiya, su can lokacin ba a kulle masallatai ba, zai tafi da safe ya tuka mota daga Kano zuwa Haɗeja ya tafi sallar juma'a ya je ya dawo. To irin wayannan bayan Allah suna nan cikin mutane, kar ka ɗauka babu su, wallahi akwai su. Kuma za ga wani ba wai duniyar ya rasa ba, akwai duniyar Allah ya bashi, ga dukiyar ga komai, amma Allah ya riga ya alakanta zuciyarsa tare da Allah, dan haka abin duniyar bai ɗauke masa hankali ba. To wannan yana daga cikin abin da yau da a ce yawanci matasan mu shi muka riƙa, da mun ta ganin haske cikin rayuwarmu. Me yasa za ga yawanci za ga dattijai ba sa faɗa cikin masifa a rayuwa? Saboda ko da bai yi da ba, yanzu dai ya san tsufa ya kama, ya kusa mutuwa, ya koma ga Allah, sai ga abun suna tafiya daidai. Amma wani matashin sai ka ga yayi sati ɗaya bai istighfari 100 ba, bai salatin manzo Allah 100 ba, bai hailala 100 ba. Kuma alhalin shi yafi buƙatar yayi wannan abu, saboda kai ne kake kan ganiyar neman duniya, kake so Allah ya buɗe maka komai da komai. Ka ambaci Allah ka gani. Idan dukiya kake so, idan ruwan sama kuke so, ku yi istighfari, Allah zai baku. Yursilis samaa alaikum midrara. Idan dukiya kuke so, talauci ya dame ku, ku ambaci Allah, ku istighfari, zai ninka muku dukiya. Wa yumdidukum bi amwalin. Idan haihuwa kuke so, kun yi aure ba ku sami yaya ba, ku dage da istighfari. Wa banina. Idan gonakinku ne fari ya kama su, babu amfanin gona, no, damuna ta ki sauka, ku yi istighfari. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Babu alherin, babu zikirin da ya tattara wannan alheran irin istighfari. Ka istighfari Allah ya baka dukiya, ka istighfari Allah ya baka yaya, ka istighfari Allah ya baka kuɗi, ka istighfari Allah ya baka noma mai kyau. Duk Allah haka ya faɗa, domin faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, sai ya ce me? Yursilis sama alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Eh, me yake damun ku da ba za ku nema a gurin Allah ba ta hanyar istighfari? To wannan yana daga cikin abin da wannan aya take ƙoƙarin karantar da mu, ambatan Allah mai yawa. Shi yasa a cikin Suratul Ahzab Allah sai dinga jero sifar muminai mata da maza. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat. Sai Allah ya ce wadh dhakirina Allah kathiran wal dhakirati. Da masu ambatan Allah ambato mai yawa, maza da mata. Allah ya ce kun ga wayannan masu wannan siffar, a'addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Annabi ya ce ayyuhan nas, ya ku mutane, istaghfiru rabbakum, ku nemi gafarar Ubangijinku. Wa inni wallahi la astaghfirullah fi kulli yawmin mi'ata marrati. Annabi ya ce kun ganni nan kullum ina ambatan Allah, ina istighfari guda 100, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu dan Allah, in annabi ya yi istighfari 100 kullum, da Allah nawa ya kamata kai? Manzon Allah fa shine mai liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, tasace wa ma ta'akhkhara. Duk abin da yayi da wanda yayi da wanda zai yi tare da bai taba yin ba, amma ya nemi gafara Allah. To kai kuma fa baka awa ɗaya baka yi zunubi ba, awa ɗaya a rayuwarka babu awa ɗayan da baka saba wa Allah a cikin ta ba. Duk awa ɗayan ka akwai saban Allah a ciki, saboda kana ɗauke da nafsul ammara. Kai ba a tsaga zuciyarka an wanke ba, shi kuma an tsaga zuciyar an wanke, an fidda rabon shedan. Shi yasa baya saban Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma duk awa ɗayanka akwai nafsul ammara. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. To sai Allah ya ce ka nemi istighfari, zan gafarta maka zunubanka. Shi yasa Allah ya ta ba mu bonus a cikin ibadunmu. Annabi ya faɗa cikin hadisi, aljum'atu ila aljum'atu ko wa ramadanu ila Ramadan was salawatul khams mukaffiratun ma bainahunna idza jtunibatil kaba'ir. Salloli biyar tsakanin sallah da sallah, da juma'a zuwa juma'a, da ramadana ila zuwa ramadana, duk waɗannan abubuwan annabi ce suna gafarta abin da ke tsakaninsu na zunubai. In ka yi sallah asuba, to zunubin da kai daga asuba zuwa azhar ƙananan zunubai, wani ma baka san kayi ba. To kana sallah azhar, to yadda ruwan alwala ka ya wanke daudar jikinka a sallah azhar, to wannan ruwan yadda ya wanke dattin jikinka, to sallah nan ta wanke zunubanka.
Haka azhar zuwa la'asar, haka la'asar zuwa magariba, haka juma'a zuwa juma'a. Wai dai Allah kawai abin da yake so shine kar mu je ya kona mu. Kawai shine buƙatar Ubangiji. Duk yadda za a yi ku zo in sa ku a aljanna. Kaga duk dama an baka kenan. To shine Allah ta'ala ya ce yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, suna ambatan Allah a tsaye, suna ambatan Allah a zaune, suna ambatan Allah a kashin gida. Wannan su kawai mubalaga ce, tashbihi ne, ana so a gaya maka duk yanayin da kake kai ka ambaci Allah. Ina fata an gane. Shi yasa Allah ta'ala ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Malamai sun alakanta wannan aya da yawan ambatan Allah. Fa zakirullah ta'ala ala kulli halatihi musabun ma'jurun insha Allah. Malamai suka ce mai yawan ambatan Allah a dukkan rayuwarsa, to ko bacci yake lada ake rubuta mai. Yanzu da zaka zo a ce kullum kana da wani lazimi da ka lazimce shi, ka wajabta wa kanka kullum kana ambatan Allah, kana zama bayan la'asar zuwa magariba kana zikiri, ka ambaci Allah, kai istighfari, kai tasbihi, to da wata rana za ta zo rashin lafiya ta hana ka, ko wani uzuri ya sa ka fita unguwa baka dawo ba, baka yi ba, to an rubuta maka ladan wannan. Saboda me? Saboda aikin da kake yi ne kullum kullum. Shi kuma ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in qalla. Mafi soyuwar ayyuka a gurin Allah shine wanda aka dawwama ana yi duk kankantar su. Duk kankanta abu ka ce kullum zan istighfari. Shi yasa annabi ya mamu azkarus sabah wal masa, zikirin safiya da maraice. Kaga in dai kayi wa'annan zikirin yadda annabi ya koyar, kaga a cikin su akwai istighfari 100 100, da safa 100, da yamma 100, akwai salatin annabi goma goma a ƙarshen su. Kaga kenan ko iya su ka riƙe, in dai kullum zaka yi, to su ne ahabbul amali ila Allah, sun fi kowane aiki soyuwa a gurin Allah. Shi ne ya ce shi mai yawan ambatan Allah ma ajurun, abin rubuta wa lada ne a koda yaushe. Wa zakara Abu Nu'aym qala haddathana Abu Bakar bin Malik qala haddathana Abdullah bin Ahmad bin Hanbal qala haddathani abi qala haddathana Waki qala haddathana Sufyan an Ata an Abi Marwan an Abi an Ka'b al-Ahbar qala Musa. Wannan isnadi ne zuwa ga wani abu da ya faru tsakanin Annabi Musa da shi da Allah. An rawaito hadisin daga Ka'abul Ahbar, yake cewa Annabi Musa alaihi salam ya ce, ya Rabbi, wata rana da Musa ya ce, ya Ubangiji, a qaribun anta, shin a kusa kake, fa unajika, in kirawo ka, ma'ana kai in gana da kai, an ba'idun, ko kuma a nesa kake tsakaninka da bayi, fa unadika, sai in kira ka. Akwai bambanci tsakanin almunajat da annida. Almunadat ka kira wanda yake nesa. Rabbana innana sami'na munadiyan, ko ba haka ba ne? Shine wato wanadainahu ay ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya, shine wanda yake nesa da kai. Amma unjik almunajat shine ka gana da wanda yake kusa da kai. Shi yasa Allah ya ce almusalli, sai ya ce yunaji rabbahu, bai ce yunadi ba, saboda a nuna ma kusancin mai sallah da Allah. Annabi ya ce da akwai wani yanayi wanda ɗan adam zai ido huɗu da ubangijinsa ya ga Allah ƙiri-ƙiri, to a cikin sallah ne, saboda tsabar kusancin da ɗan adam yake da shi da Allah a cikin sallah. Saboda yunaji rabbahu la yunadihi, ba kiransa yake ba, yanzu me ganawa yake da shi. To shine Annabi Musa ya ce wa Allah, a qaribun anta fa unajika am ba'idun anta fa unadika? Ya Allah, a kusa kake in gana da kai, ko a nesa kake in kirawo ka? Qala, sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, ana jalisu man zakarani, ni ina kusa da wanda yake ambatona, in ji Allah. Da haka ba wata sifa ta nesa ko kusa a tare da ni, a kusanci na shine yana tare da wanda yake yawan ambatona. Da haka wanda yake ambatan Allah, fa ana jalisun. An ce jalis shine abokin zamanka a majalisa, jalisi. Da haka ya ce a wane huwa jalisi fil madrasa, ai a makaranta bencin mu ɗaya, shine jalisuka. To Allah sai siffanta zamansa da wanda yake ambatansa da cewa ana jalisu man zakarani, ni ina tare da wanda yake ambatona. Qala, sai Annabi Musa ya ce, ya Rabbi, ya Ubangiji, fa inna nakunu min alhali ala halin nujiluka wa nu'azzimuka an nadhkuraka. Mun kasance ya Allah mu bayinka, nakuna min alhali ala alhal, muna watar muna wannan yanayin, watar muna wannan yanayin. Ta yi wata rana muna gurin da bai da tsarki da za mu ji kunyar mu ambace ka a wannan gurin, wata rana za mu kewaya ban ɗaki, wata rana muna kaza muna kaza. Wa nu'azzimu an nadhkuraka, sannan muna ganin girman ka ya Ubangiji, muna ganin bai cancanta mu ambace ka irin wannan guraren ba. Wa ma hiya, mecece sai Allah ce me wannan? Kala, sai ya ce aljanabatu wal gha'idu. Ya Allah, wata ran muna da janaba a jikin ba mai tsarki ba, wata ran mun yi ba haya ba mai tsarki ba ya Allah, wata ran muna da abubuwa da iri iri suna samun mu, wata tana haida, wata tana jinin nifasi. Qala, sai Allah ya ce, ya Musa, ya kai Musa, uzkurni ala kulli hal, Allah ya ce, Musa, ka ambace ni a duk yanayin da ka samu kanka, kowane hali ka samu kanka ka ambace ni. Kun ga wannan ya ƙara gizgata maganar su, wato su Amru da su Ibn Sirin da su suwa su An-Nakhai, wanda suke ganin ya halatta mutum ya ambaci Allah a kowane irin yanayi. Yanzu misali, idan ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wannan ba ambatan Allah ba ne? Ambatan Allah ne ko? To ai kuma kana iya samun kanka a ban ɗaki yayin biyan buƙata, sai wani abu ya tsorata ka. Kana cikin ban ɗaki sai ka ga wani abu ya baka tsoro, sai ka ce me? A'udhu billahi minash shaitanir rajim, subhanallah, da dai dukkan nau'in ambatan Allah. To kaga sai a ce kayi sabo ka ambaci Allah inda bai dace ba? Kaga bai wannan ba. Kuma sannan wanda ya shiga ban ɗaki, akwai addu'a shiga da fita daga ban ɗaki ko? Sanda zaka shiga zaka ce me? Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'is. Sai ka shiga da kafar me? Kafar hagu. Sanda zaka fito daga ban ɗaki, ita addu'a shiga kafin ka shiga zaka yi ta, amma ta fitowa ba ai kana ciki kake yi. Ghufranaka, da wa kake? Da Allah. Ina neman gafararka ya Allah. Kana cikin banɗakin ka faɗi wannan. In bai halatta ba, me yasa ka faɗa? Ina fata an fahimta. To wannan duka yana daga cikin hujjojin da malamai suka ambata. Allah ya ce wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, suna tintintini a cikin halittar sammai da ƙasa, suna cewa rabbana ma khalaqta hadha batilan, ya Ubangiji baka halicci wannan dan, wato baka halicci waɗannan abubuwan a banza ba. Duk waɗannan abubuwan da ka halitta lallai baka yi su a banza ba, akwai dalilin da yasa ka yi su. Ghufranaka, muna neman gafararka ya Ubangiji, faqina azaban nar, ka tsiratar da mu daga azabar wuta. To wannan za mu tsaya kan wannan gaba insha Allah. Gobe sai mu tashi a ayar da take gaba, mu ci gaba da bayani insha Allah rabbi. Muna sa rai da izinin Allah za mu rufe wannan tafsiri 28 ga watan Ramadan insha Allah. Da haka yanzu dai muna da darussa guda uku ne a gaban mu insha Allah rabbi, wanda za mu yi ƙoƙari a cikin wannan darussa mu kammala suratu Ali Imran, sai mu ya da zango a kanta, alabashi baɗi mai zuwa. Ba mu san kuma inda Allah zai cilla mu ba, a nan ne ko a wani waje muke, Allahu ta'ala a'lam. Amma dai insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu kammala suratu Ali Imran a cikin waɗannan darussa guda uku da suka rage mana. Akwai tambayoyi da bayan Allah suka aiko, musamman wasu ma makota ne, wasu mata ne. A yi mana afuwa, amsa tambayar yana ci mana lokaci, amma Allah ya da darasin gobe za mu ware masa mintunan farko mu amsa tambayoyin da suke hannunmu kafin mu shiga karatu insha Allah. Hadha wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa.